Dangance ne da matsalar mijina.
Me ke faruwa?
Yana ɓacin mahaifiyata ne, yana walakantar da uwata. Gidan yunwa, ko ƙanina ya zo gidana sai ya ce ya hita ya ban mai gidan shi ko ya bashi kashi. To shekaran jiya ne ya aji sabulu da ya tun da sahi dai da zai hita, sai ya bani gangon gari suga na 50. To na shanye, ni ina shayarwa ne, yarinya ina jin yunwa hajjuwa na kaji. Yana sai da sabulu ne, na ɗauka na saida. Da na saida sai na so waina ta 400, na so ma yarinya kunu na 200. Yana da sai ya ce ina sabulu ne, ni ce mishi wallahi tallahi yunwa na kaji, amma na so masa kawai. Sai ya ta waje yana ta ɓaci na, ɓarauniya, azzaluma, macuciya, maciya amana, dama kin ce sai kin kashe ni, to so ni kai kowa ya jiya, wallahi tallahi sai na bashi sabulu ne. Sai ya buga mashin ya tahiya tai, yana buga mashin ya tahiya tai, ba ni da ruwa dan bai ɗebo ma, kuma bai bari yara su ɗebo ma. Na kama ya ni tahi, da yake ya san inda nika ɗiban ruwan, yana dawowa ya isko bannan, sai ya ji ya ɗauko ni da mashin. Yana zuwa ya ce in bashi kuɗin sabulu, ni ce wallahi tallahi na gaya ma abin da ni da suwa. Nan ya bururuce yana ta bala'i. Nan sai ga mahaifiyata ta zo bayan ya hita, tana zuwa da yake ɗiyata ba ta da lahiya, tana zawon haƙuri, da ita da ƙawarta sun zo su ganta. Suna yin tsaye ƙofar gida, sai ga ya ƙara karyo kwana da mashin, sai ya yi cikin mahaifiyata kamar ya ture ta da mashin. Sai ya kace ma uwata, ke kuma ki jaya ki bani wuri, na gaya miki ki jamo in min na hika ƙawata ki kunne, in ba haka nan ba wallahi ta ƙara zo min gidana sai na yi ƙarar ta, sai na walakanta ta. Gidan yunwa, matsiyaciya, kuma duk gidan uban da kin ga min sabulu na ki ɗauko mai shiya. Nan ni share shi, mahaifiyata ta ce min me ya ka faruwa? Na ce momi ta yi dan tsayawa zaki raina ɓaci za ya ba ni gani ana miki walakanci in tsaya ina kallo. Sun ka kama hanya sun ka tahi. Tana zuwa dare na yi ya dawo, da ya dawo man da gungun gari again ya aje man suga na 50, ni ɗauka na sha. Ko da ya dawo ni nauyin kwana garin da yake an yi ruwan sama, ba ni iya zama gida ban samu sakata ba, saboda ni ɗaya ce cikin gidan su yarinya, kuma ba ni ma da makwabta, makwabta na can gehe suke sosai, kwango uku ya sani tsaka. Na samu gida sakata na yi bacci, ya zo yana ta bubbuga ban jiya ba, sai ya biyo ta gini da yake falo guda ne ya ruhe man lokacin muna zaman haya. Mun ka dawo, to yana biyo a ta gini sai ya bubbuge ni, ya ce in tashi in bashi sabulu ne. Na ce na gaya ma abun da ne da shi. Sai ya kace ai saboda baƙin halin uwar taki shi yasa an ka sake ta. Da yake sun samu saɓani da wanda ta aure, dama mahaifina ya rasu. Yana ta ɓaci na, yana cewa ai wallahi tallahi shi ya san komi, ko yattawa ga ta nan ne ta yi aure na farko ta hito. Yana ta ɓaci na, yana ina yau da uwata da ubana ya in hita in ban mai gida ne, shi kuma ya rantse da girman Allah sai ya bani takarda ta. Na ce ni kuma to in ka haihu ka ɗauki takarda ka bani, sannan in hita gida, dan bani zuwa gida ba tare da saki ba. Ya ce wallahi tallahi in ta yana haihu in hita in bashi gida ne, shi ko zai aika min da takarda. Sai ya tawaye kuma a yadda yake garin ya kasuwa sai ya sa ga aljihu ne dan gayya bani da yawa, sai ya sa shaga aljihu na sai ya tawaye ya ƙara ɗauka ta ya bani. Sai ni ɗauki sabulu ni kuma ni ƙara sai da a again, ni kamo hanya ni taho gida. To hayyo radda tun da ni tahi bai aika ba, bai tahi ba. An ka mai magana an ka ce zo a yi sulhu, ya ce bai zuwa wallahi. Kwanaki malamin kai wani sa'in sa wai bai shigowa gidan namu, sai dai uwata ta je ƙofar gida a yi sulhu. An ka ce mahiyata kar ta hita ta yi zamanta. Nan ya zo yana ta ɓacin mu, duk inda ya zauna ɓacin mu ya kai, duk da kabu kabu ya ɗauki mutum sai ya ɓace mu. Ka ji abin da ya kawo mu.
A to yanzu me yake buƙata ga wannan ofishi?
Ni dai ina buƙatar ofishin ga ta jami'in haƙƙina in habbe iya ya bani takardata, saboda an yi zama, an yi zama, wallahi tallahi ranka ya daɗe, zaman da an kai yayi ɗari ƙaramar ƙarya. A kirawa ne ya zo ya sulhunta ni, in yi hushi in koma, a bani hankuri in yi hushi kuma har cewa ka yi in ina in kai shi human rights inda mun ka tafi ba su iya komi da shi wallahi. Ya rance ya ƙara rancewa. Kuma da an kai magana nan mai hayar gidanmu ya ce yana cewa kai ka ɓaci mahaifiyar matarka daidai ne, sai ya ka cewa shi ya rance da girman Allah ƙarya uwar tauta kamai gaban mutane ya wa magana wallahi dan akwai shaidu, ya ce ƙarya uwata ta kai wallahi bai ɓace ta ba.
To mun gode.